Kamal, yarinyar nan mai sayar da aure a wurin nan wallahi in renin hankali ce. Wai a ce shikenan ba ta fitowa sayar da aure sai ta ga dama. Idan mutum na jin yunwa in zai dakata tata sai yunwa ta kashe shi.
Kai matsala ta da kai kabir me aura. Allah ya tsine, Allah ya tsine waken suya. Ni aura ta dame ni ne. Ai ni in zauna a nan in dinga dan gane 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 na. Wannan ta dan gilma tana haka tana haka, wannan ya dan gilma in ga abubuwa, ka gane? Ni abin da ya fi damuna kenan.
Shikenan ba ruwan kama da yunwa.
Waken Allah ya tsine waken suya.
Cap.
A wurin me?
Ai ni ma kuwa na kusan tsine ma waken suyan nan gaskiya. Haba. A ce yunwa sai dai ta kashe. Hey, ya mata. To ya ne?
Ban gane yaya ne ba.
Eh mana.
A'a. Ke kar ma dan ke samu ma an tsaye da ke ma za ki ce wai mutane wai ya ne.
Faɗa mata.
Duk garin nan ba wanda bai san mu ba wallahi. Kuma mu da mata ma suke bi ma muke wulaƙanta su har ma dan ma kin samu ma mun ma kula ki ma. Duk garin nan akwai kamar mu.
To naji. To bari ku ji in faɗa muku. Dukan ku biyun nan. Wallahi ni na fi ƙarfi in bi ku. In su suna bin ku, ni ko na fi ƙarfi in bi ku.
Haba 'yan mata, idan kika duba kika dubi tsarinmu, kika dubi tsarinki, kin san cewa mun yi macin. Su waye za su iya zuwa wurin ki fira in ba big guys irin mu ba? Mu ne kaɗai muka dace da ke.
Gaya mata abokina.
To naji. Dukan ku dai na san dai ba wanda bai san inda gidanmu yake ba. Saboda haka inda akwai wanda yake so na da gaske a cikin ku, sai ku biyo ni gidanmu.
Babu matsala. Ai idan wannan ne babu matsala 'yan mata. Ai dai tun da muka gani muna so, to daga nan har birnin sun sai mun dangano.
Kai kai. Kabir mun ka karɓi fa a gurin yarinyar nan.
Ai ni in tambaye ka mana.
Eh.
Wai yar gidan wace ce wannan yarinyar wai?
Ai yar gidan ƙaramin mutumin nan ce Falalu.
A ba dai.
Allah wallahi. Ai mu ma sai mun musu karanta.
Gaskiya ne. A to ai tunda dai ƙaramin mutum ne, to mu ma mu nuna mashi mu ma ƙanana ne.
Kai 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 kai.
Hajjaji Makkatul Mukarrama.
Na'am Hajiya.
Hajiya manyan mata yau ke ce a gidanmu?
Wallahi ko Hajiya da gidan biki nake nace tsada in leƙa mu gaisa da Hajiya. Ga baki ga hanci gaisuwa na neman ta gagara.
Gaisuwa tana neman ta gagara hakan nake wani lokaci sai in zauna in yi shiru in ce jama'a Hajiya ni ko duriyar ta bana ji cikin unguwa nan.
Wallahi ko Hajiya.
Da sarki biki aka je kenan.
Eh wallahi biki na je ya wata ƙawata ce aka yi bikinta.
To alhamdulillah.
Wallahi ko.
Allah ya zaunar da su lafiya ya bada zuri'a ɗaya ba.
Amin amin.
Hajjaji bari in tashi in kawo miki ruwa.
A'a Hajiya wallahi ka ba gida da na ci abinci. Kuma da na je gidan bikin da na sha ruwa wallahi.
To ai alhamdulillah ai ku na ji daɗi da kika zo Hajiya.
Wallahi na ce bari in
Wallahi ana maƙwabtaka kusa kusa kwana biyu ba mu gaisa ba. Sai wani lokaci ma ina zauna nan in dinga cewa oh Hajiya ni ko duriyar ta bani ji cikin
Wallahi tallahi ko.
Hajiya ya jikin Alhaji?
Yana nan. Ana nan Allah ana ta hararramin dai kamar a tahi.
A ciwo ba mutuwa ba ne Hajiya bawan Allah, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sawaƙe.
Ya su malam?
Su malam lafiya kalau suke. Lafiya lau malam an fita gari.
Allah ya taimaka.
To amin amin hajiya.
Hajiya, ni zan tashi.
Har za ki tafi?
Wallahi zan tafi.
To. Allah Ubangiji ya ba Alhaji lafiya, Allah ya tashi ka faɗa. Allah ya sauke. To ki gaida gida hajiya, na gode, na gode, a gaida yaran duka. Iko sai Allah. Mata mijinki bai lafiya jama'a, Allah mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Ba ki iya cewa amin? A'a to akwai matsala. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. To wannan kamar tana so ya mutu jama'a. Dan Alhaji.
Ya ina wuni?
Lafiya lau ɗan Alhaji, ya gida. Ya jikin Alhajin? Ɗan Alhaji. Ya na ga kana kuka?
Lokaci yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahu akbar. Alhaji ciwo ya warke. Allahu akbar. Allah mai iko. Lokaci yayi Alhaji, Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya gafarta mai kurakuransa. Ubangiji ya yafe masa.
Amin amin.
Allah ya gafarta mai, Allah ya jaddada rahama gare shi.
Amin.
Allah ya albarkaci abin da ya bari. Kai.
Yanzu ma na shigo ne in faɗa ma liman rasuwar domin su je su shirya jana'iza.
To, ka same shi?
Shi ne tarar bayana na ce bari in shigo in faɗa maki.
To, ba nisa yayi ba, insha Allah ba daɗe wannan zaka gan shi ya shigo, za a sanar da shi. Karfe nawa ake yi?
Sun ce ƙarfe 4 da yamma da an gama sallar la'asar.
Bayan sallar la'asar. To insha Allah za a faɗa masa. Da ikon Allah, Allah ya ba da haƙuri kaji. A lallai an yi babban rashi. Babbar katanga ta faɗi. Allah ya ji kanshi, Allahu akbar, kai ci kanmu.
Amin amin hajiya.
Kai ci abin da zai ɗauke mu da ƙwara ƙwara.
To zan koma.
To ka ce wasu hajiya ina musu ta'aziyya kafin in shigo. Allah ya ji kanshi, ayi haƙuri kaji. Ai kullu nafsin za'iqatul maut. To Allah shi ji kanshi. Allah ya ji kanshi. To ba sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Rai bakon duniya. Yau kuma ta nan ta ƙare. Za a bakunci kuma lahira. Allah ya sa mu kwanci ya kyau. Allah ya sanya ya kabarinsa da kullum musulmi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalamu. Hajiya lafiya?
Lahiya lau. Zowa ne wallahi in ce maki akwai mun ɗauko littafin Alhaji muna diba. Akwai 5,000 da na muka gaina bin malam liman, ita na zo an sa.
Liman na nan gidan?
Eh liman.
Na waje na?
Eh danki liman.
Hajiya na ga yau duka kwana 3 da yin addu'a. Har kun fara tattara dukiyar bawan Allah nan.
Hajiya ban san wasan dukiya. Ni ban san wasa da kuɗi. Ya haka? Dukiyar nan ta magaranci. Magadan nan su za mu haɗa kuɗi mu miƙa mawa. A kirawo a zo a yi masa rabon gado. Shin to ina dalilin mu ba wasu baya?
Ba su zama baya ba.
A'a.
Ai gani ne dai da an bari an ɗauka na biyu hajiya. Shine mafi a'ala mafi alfanu.
Yo ya wannan irin kwana biyu kuma?
Hajiya daga yin abin gannan ki duba ki ga gyale ne fa a jikin ki ko a baya kina ta kaba yau kwana 3 da yin addu'a.
Hajiya ba a wasan kuɗi, bari wannan magana. Ba a wasan kuɗi, bari wannan magana.
To wannan ɗabi'a taki ba mai kyau bace. Gaskiya gaskiya baki kyauta ba. Ba kuma a yin haka. Shi kuma bari liman ya dawo cikin gidan nan in Allah ya so ya yarda zai zo ya kawo muku 5,000.
To dama ni abin da nake so in ji kenan a kawo mu 5,000 sai an ji.
Takaba. Ana cikin takaba wannan tambaɗaɗɗiyar mata ki fito ki zo wa kina tattara kan dukiya Alhaji. Wai a tattara ma yara dukiya, Allahu akbar. Shi wanda ya nemi dukiyan ya riga ya tafi ya baya da kura. To Ubangiji Allah ya sauke. Allah kuma ya shirye ki da ke da masu irin halinki. Tur subhanallahi wa iyazu billahi, wannan wace irin ɗabi'a ce, wace irin al'ada ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, Allah ya ji kan Alhaji.
Amin.
Allah ya yafe masa.
Amin.
Allah ya yafe masa. To abin da ya sa na ce tunda an yi 40 mu haɗu, ina da maganganu da ya kamata mu ɗan tattauna a kai. Da ku da ni ɗan uwan Alhaji, dukkaninmu ba abin da za mu yi face mu yi addu'a Allah ya yafe masa. To bayan nan dole mu duba bayan shi, ba za mu bari bayan shi fa ta ɗaiɗaice ba. Yanda ya to a irin wannan sabgar, to akwai buƙatar mu kula da abin da ya ɗoro. Abin da nake nufi a nan, a kai kun ga ko babu ku sau da ƙafa, ku bar ganin ko ba ita ta haife ku ba. Kuna jina ko? Duk da dai Allah ba haihuwa ya baki da Alhaji ba, ga su nan, amma dai a auro wannan wani tudu na gangare dai ke kika san yadda ake suke fita iyayensu. To duk wannan takau yanzu wanda dai ake zama domin shi babu. Da Allah da Annabi ku yi haƙuri ku bi ta sau da ƙafa da Allah. Abinda kuka san ya fi ƙarfinta tunda ina nan, to a sanar da ni, a sanar da ni. Hajiya, wannan family, ma'ana wannan dangi da muka haɗa, to magana ta gaskiya ni ba na son wani ya zille daga cikinmu, kuma ba na fatan wani ya faɗo cikinmu. Duk abin da za mu yi, za mu yi ta Bahaushe, tuwo na maina. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka sai mu zauna lafiya. Ban sani ba ko kuna da abin cewa.
A'a, ba mu da wata magana.
Ke ba?
Ni ban da wata magana illa dai addu'a kawai. Allah ya ji kan Alhaji.
Amin. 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 A ku ba? Babu ko?
Kai! Kai! Hajiya, ni fa kawo falalan nan fa ban fa gane mashi ba.
Dan baba, ba gane ba ko ban gane ba?
Ya zo sai wasu maganganu yake irin masu harshen daman nan. Wai wani kada a bari wani ya shigo famulan nan, kada a bari wani ya fita. Kuma sai mimimi yake da baki yana ta turo maki tilin gashin baki. Sai kallon ki yake.
Ba ka ganin yadda yake mani.
Kabir, wai wannan kawun namu yana da hankali? Tura mata baki.
Abin da na gani kenan. Hajiya, mu fa ba fa zai yiwu ba fa a ce fa iyalinsa zai ɗebo ya tare a cikin gidan nan ba fa. Mu fa ba za mu yadda ba fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Allah ka raba ni da wannan mutum lahiya. Ubangiji ka shiga tsakanina da shi.
Haba. Mutum ba dama sai ka tashi fita mutane, mutum ya ta binka tambayoyi sai na dawo.
Ina za ka dawo? In ka tafi ka dawo, kamar ya za ta binka tambayoyi, ba za a tambaye ka magana ba.
Wai ke na kasa gane irin wannan abun nan. Tun jiya ba da muka je gidan nan na Hajiya, na ga tun da dare ke ta wani cika kina batsewa. Ni na kasa gane me yake nufi.
To sai ka hana ni in cika in batsan da muka je gidan Hajiya, wai me kake so tsakaninka da Hajiya? Ka bi ka damu ka na ce wai a gaba na sai wani maka kake mata da baki, sai ka ce wani wannan wallahi ba zai yiwu ba.
Ba ƴan uwana ba ne ba?
Ya ƴan uwanka ne. Matan wanka ne, yar uwarka, me ya haɗa ka da ita?
Duk abin da ya bakin cikin su bakin ciki na ne, farin cikin su farin ciki na ne. Dan me zaki riƙa matsa mun ne? Me yasa kike min irin wannan?
Na matsa. Gaskiya malam, bari in gaya maka, ba fa tsoron ka nake ji ba, ka je ka asi, ba za ka je ko rage wannan gashin ka yi ba, ka je ka ringa wani kana shi. Na yi din wallahi in na ga dama sai in ce ba za ka fita ba.
Na ki, ba zan rage gashi ba. Ke ba shi ke gani ke zaune ba? Me kika rasa a gidan nan? Kin zo ke na fahimci kina bakin ciki ce ke ba kya son ci gaba na.
To wallahi ba ci gaba ko in dai akan wannan ɓangaren ne, wallahi ba za ka ci gaba ba. Ai ba abin da aka fi ni. In na ga dama wallahi ba za ka bata ba.
Kowa da irin yanayinsa. Saboda haka mun hango abubuwa. Ke kin cika gajan haƙuri, ki yi haƙuri har abubuwa su zo. Ke ma ki shiga daula. Kin tsaya kina ta rashin haƙuri, kina gaggaya mutane magana.
To malam, ba inda za ka gaskiya in na ga dama. Ko ban isa ba ne.
Ban gane ba.
Sai an hana ka fita wallahi, in ga me zai faru.
Ki hana ni fita?
Eh wallahi, ko ban isa ba ne.
To in kin hana ni fita, me za a ci a gidan?
Kamar ya me za a ci?
Ko ni ban da wajen zuwa sai wajen hajiya.
Malam, ka bi ni a hankali. Ni ba tsoron ka nake ji ba gaskiya.
To ni ma ki bi ni a hankali.
Kai.
Ai bincike ba naki ba ne ba. Ki jira ki ga abin da Allah zai yi. Ya za ki riƙa min irin wannan?
Yayi kyau. Sun tara ai. Kar ka je ka nemi naka, ka rinka bin su. Wallahi mai gida, in ka dawo gidan nan ina ga yau sai dai ka je ka ci abincin su. Ban taɓa yin girki ba. Sai dai in ya ciki na da dada. Akan me kawai kamar da mutane wasu shashashai ka tonin maka da bakin kana tura mata.
Malam Falalu kenan.
Malam Idi.
Ya gida?
Kai. Malam Idi, gaskiya fa bana kai kayan gwari.
Ha ba bari faɗi Malam Falalu. Bari bari. Ai bana ma hektar da zan noma, in Allah kai baɗe ka ce ba ni na noman ba.
Ikon Allah.
Ai wuri zan samu babba.
Ikon Allah.
Na nan kan hayi. Dan zan same shi babban wuri.
Wato ka ganin ne Allah da yayi ne ina matuƙar son noman nan. To amma ka san noma ne yanzu sai da kuɗi, gashi kuma mu babu.
Gaskiya ne. Shin ba ma wannan magana ba Malam Falalu.
Eh.
Ni ina hango wani abu da zaka saki ya kubce ma. Kada fa kai sake na hannu kamun na guje.
To kamar ya ban gane ba.
To ga tuwo na mai na abu gida. Dan uwanka da ya mutu.
Eh.
Ya ba dukiya, ya ban mata, kuma ya ba 'ya'ya.
Wai kana nufin in aure ta?
Eh. To me ya rage?
A'a. Kaga fa.
Ah, shawara ce wannan mai kyau.
Tun da nake tare da kai baka taɓa min hange mai kyau ba irin wannan wanda kai mini.
To ni ka sa abin da na hango ma?
A'a.
In ka aure ta, ta zama taka.
Haka.
‘Ya'yan sun zama ‘ya'yanka, da sai gaida ka za su riƙa yi.
Kuma fa gaskiya ne.
Dukiya kuma ka kwance bisa ita.
Sai yadda na yi da ita.
Sai yadda kai da ita.
To.
Amma in ka yadda wani ya aure ta, ai sai dai ka zo a yamma wani abu, ko shi wanda ya aure ta yamma wani abu.
Tsinannu ba kuma kaga ko wannan magana taka.
Wallahi tallahi man Falalu.
Kai Malam Idi.
Eh.
Malam Idi.
Tun jiya nake zo mai wannan magana.
Ina ma tun jiyan ka gaya min, da tuni yanzu ma an gama.
Ai wannan shawara ce.
Bari Wani sake zan ni da wannan zama a dajin, ai karma karan shiga abin yi.
Kada kai sake Malam Falalu. Yawwa.
Za ka ji zance.
To.
Zan shiga neman hajiya sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ka yi da gaske.
Kuma
To amma tsaya ka ji.
Eh.
Ai kada ka tai kuma abu ya tabbata in ban maganin ka.
To.
Ai ni ma dai ka samu wani abu ka riƙa yin mana.
Ai ka cika garaje, shine nake cewa albishirinka.
To goro, na saurara.
Wannan ai kwangila ce. Eh, kana taka shiyar.
Yawwa to.
Zan samu dunkuli mai kyau.
Ni ma ka buga. Yawwa to ai ka ji batu.
Zan yi maka shi.
Ka ji batu.
To ai ban ga ta zama ba. Kai dai ka saurare ni akan alƙawarin da na yi maka.
To a wace ka alƙawari?
A fa feretan kai dai bari kawai.
Kai ni ma bari in tashi. Dama ina da sauran aiki, amma ni hozulumi na Malam Falalu kada na sa shi hanya ya je ya samu abin nan kuma ya ƙyale ni. To Allah ya sauka. Bari in shiga gida tukun.
Kana nan dai da shayi kullum.
Ai mun fi kowa sanin muhimmancin shayi hajiya. Shi shayi da kike gani sinadari ne wanda in ka zuƙe shi to abubuwa sukan sauka maka, kawai ka riƙa jin komai na tashi. A 1954 akwai wani bature da muka zama da shi, Mr. Kofi. Shi wannan Kofi din shi ne yake gaya mun, muna zaune muna shan shayi, ya ce 2018 idan ta yi lokacin arzikinka ne. Yake gaya mu, nake cewa to ta yaya arziki zai zo? Ya ce a wannan shekarar watan farko za ka yi gamo. Ya ce gamo kuma? Ya ce eh, da ce amma ba fa da aljani ba. Ce za ka gamu da wata halitta mai jiki mai cika kujera.
Mai yawan sa ya ce wannan abin da Laraba suke yawan sa, mai ƙoƙarin tashin mutane da asuba su yi sallah. Da cewa ce wannan ya ce sai lokacin yayi. To komai na gama auna shi, na ga ke ce abokin arzikin.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falan lahiya kalau kuwa?
No, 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 no.
Matan wanka ce fa ni.
Shi yasa fa da zan zo mallam ya ce mu taho da su a ɗaura aure, na ce a'a, in bari in fita haƙƙinki.
Yo wai shi su ma lawai. Su suka haife ni ko zaman su nake nan gidan?
To shikenan. Zan dawo, in na dawo da su Allah aure kawai za a ɗaura.
Mu ji wai. Na ce maka mu ji wai ina matan wanka.
Me ba mu sani ba. Kin zo kin sa ɗan uwan mu a gaba, duk kin kori iyayen yara, kin zo kin hakimce. Alƙur'anin Allah bari in gaya miki yanda kike cika kujerar nan, wallahi ba zan baki ba.
Na je na kore su. Ai mai ƙoƙari shi ke iya asiri. Kuma wanda ya tara wani abu. Wanda bai da koko ba asirin me zai yi?
Ba zai ke kadai kina cika kujera muna kallon ki, kina nema ki lalace ke kadai ba.
Kai in ƴaƴan nan suka jiya za ka kalle su.
Ya'ya to tun yaushe ma suka ji in ce ƴaƴana ne.
To in suna ƴaƴanka, ƴaƴan ɗan uwanka, tsakaninka da girman Allah ka yi man adalci a ce wai kai ka zo ka aure ni.
Na hajiya.
Ina jin ka.
Ni Allah da ya bana son ɗaki da ban ɗaki a ciki, saboda haka dan kafin ki a tare ɗakin nan, ban ɗakin za a mai da shi sito. Nan Allah ya mun yawan gajeren wando a nan za a riƙa aje su.
To.
Wallahi dan uwana ina faɗa ma tun daga lokacin da muka ga yarinyar nan nake cikin hali wallahi. Ko bacci ba bana iya yi ba.
Kar ka damu. In Allah da ai sai mun kai ta gidanmu.
Allah yadda ko je sai da mafarkinta wallahi.
Eh, dan Allah.
Wallahi mafarkinta ne jiya. Wai muna ta soyayya cikin wani lambu da ni da ita.
Ai sai ta ma shigo gidanmu in Allah ya Eh.
Wallahi tallahi wallahi.
Allah.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Yawa sannu.
Yawwa. Kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Ya mama kuma.
Lafiya, kun zo lafiya?
Yawwa.
Wallahi kin san kwana biyu mun yi tafiya.
Eh.
Bi ki ga mu duk mun cancanta ba? To wallahi kin san ni da shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Kwarai da gaske.
Eh, wallahi. Wallahi kuma shi yake son ki ba ni ba. Wallahi ai. Ka
Yawwa sannu.
kaga idan Allah ya sa aka yi auren nan duk mu baƙaƙe ne gidanmu da danginmu.
Wannan haka yake dan uwana.
Za mu samu baturiya.
Sosai ma kuwa.
Wallahi
Kamar yadda ya faɗa miki, dan uwana ne kuma abokina ne gaskiya. Saboda ni tunda na taso ba na da wani aboki wanda nake rayuwa da shi ba dan uwana ba. Kuma kamar yadda ya maki bayani, maganar gaskiya da gaskiya ce. Gaskiya na ganki ina son ki kuma da aure nake son ki. Ina son ki bani dama in zo na gaishe da mahaifanki a yi magana ta gaskiya da gaskiya.
Haka ne. Da na ɗauka wasa kuke, a sai da gaske.
Ah, bai faɗa miki ba?
Yanzu ina da kusan wanye da gama diploma ɗina. Yanzu haka ina gida, ba abin da ya rage sai zancen maganar aure kawai.
Ah, to alhamdulillah, ai tunda kin kammala karatun ki ma ai lafiya lau ko kuwa?
ka ce farar waina ce kawai.
Sosai ma kwashewa kawai za a yi. Kuma ko da ma a ce baki ma karasa ba ni ai ba mai matsala ba ne ba. A gidana ma din ma zan iya bari ki ci gaba da karatun ki ma ai. Sosai.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mu ai yan boko ne ai.
Yi bana.
Baki ɗaya mu muna karatu ai.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Gwaggo, yanzu tuwon ba a gama ba.
Eh?
Tuwon na ci yanzu baki gama ba.
Ban ji abin da kika ce ba. Ki buɗe baki ki mun magana, ina jin ki.
Tuwon har yanzu baki gama ba.
Ban gama ba. Fitsararriyar mara kunya. Har da wani isa da izza. Amma koke wannan yarinya ba ki da mutunci. Shirgegiya da ke ki shiga cikin ɗaki kina baccin takaici, ina nan tsofai tsofai da ni. Tashi da ƙyar, zama da ƙyar, in taho ina yin abincin nan, amma wai sai ki zo ki dinga tambaya ta ma in yi sauri in gama abinci in baki.
To ƙarya kike don ubaki. Na ce ƙarya kike yi.
Kin ga bacci nake ji, dan Allah in an gama ki dan tada ni.
Tafi. Wa zai tada ki? Na bige ki mara kunya. Tafi cikin ɗaki aje ai ta bacci. A kwanta ai ta baccin takaici, baccin rashin zuciya. Kai, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ina roƙonka. Allah kai ne ƙahar gwani guda ɗaya wanda baka da abokin tarayya, Ubangijin sammai da ƙasai mai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji Allah ka shirya Zahra'u. Ke ko wannan yarinya, Ubangiji Allah ya shirye ki. Allah Ubangiji ya shirya mana ki. Haka kawai wannan yarinya, to haka zaki je gidan mijin? Ki je ki kwanta ki ta bacci? Ah? Ya buƙaci abinci babu? To idan ko haka ne, ya za ku yi wannan zama? Kin nemi ai zaman lafiya kenan ke da mijinki? A'a, in kina sake tunani, ki sake tunani da lissafi. Jama'a, yara duk sun bi sun lankwashe sun zama wasu iri, har tsofaffi sun bi su sun fi su kataɓus a rayuwa. Allah ka shirya mana zuri'a, Ubangiji ka shiryi zuri'anmu, ka kare sharri da fitina da mutuwar zuciya.
Iya wuya iya daɗi. Salamu alaikum. Allah ya ara mana rana. Gwaggo, ke kai ta cikin gida. Gwaggo! Gwaggo! To gwaggo, ni kan fita zan yi.
Ɗan Liti, me kake yi haka? Akuyar tawa za ka sace?
A'a.
To gara da Allah subhanahu wa ta'ala ya tona maka asiri, tantiri bakin munafiki, azuraki. Duk ɗauke-ɗauken da kake min a cikin gidan nan, ɗan Liti. In ne magana ka ce baka ɗauka ba, abin ya kai kuma ga akuya ta ka zo za ka kwance, ɗan Liti.
Gwaggo, wannan akuya kiyo zan kai ta. Kiyo zan kai ta, gwaggo.
Kiwo don uba ka, kiwon da can kai kake kai mun koko na taɓa cewa ka ɗau akuya ta ka kai min kiwo ne? Ban ruwa wannan, in na ce ka ba su ruwa awakin nan, ba su kake yi ba, ɗan Liti, za ka ɗauko min magana.
Gani ne an waye gari yau duk mutanen gari kowa ɗauki awakin gidansu ya kai kiyo.
Ba ni so. Na ce maka ba ni so ka kai min kiwon da kai ke kai min, ka je dai ka sace min akuya ka tafi ka kadar kai caca. Aikin ka kenan ba dare ba rana. Awakin jama'a makwabta ba su tsira ba. In ka ga agwagin su ka danne ka cafke musu kajiya ba, ɗan Liti.
Kuma wannan akuya da muna wasa da dariya da ita, ko ba ki gani ba, gwaggo?
Kai ko wannan ɗabi'a da ka ɗauko, kai ko wannan hali naka, kai tun da Allah wadai.
Hacca! Gwaggo, ina abinci na?
Mu je, wuce mu tafi, ka je ka ci abincin.
To an hana na wasa da ke. Yar gogo, yar gogo, yar gogo.
Kasar gumin ƙato ya lalace a cikin gida. Kai ba ka da wata mamora.